Abin da yake ban mamaki da 'yan uwa mafi yawa da yawa daga cikinsu, wai su abin da yake addini a wajensu, ni a tunanina, kafin su kai wa addini difa'i sai an taba shehi, ko sai an taba Shehi Ibrahim, ko sai an taba Shehu Tijjani, shi a nan yake gani wai aka taba shi. To ni wannan fahimtar ban fahimce shi ba a addini. A Malam Yusuf, ban fahimce shi ba wannan. Kuma wannan ba shine fahimtar Shehu Tijjani ba, wannan ba shine fahimtar Shehu Ibrahim ba. Malam Yusuf, Shehu Ibrahim fa, kaga wannan kabdun nan suna waye? Suna nai Muhammadu. Akan kabdu fa littafi sukutum ya rubuta. Akan kabdu littafi sukutum Shehu Ibrahim ya rubuta akan ya tabbatar da sunnan manzan Allah. Amma wai yanzu kai kana tunani cewa a wajen ka taba addini shine taba Shehu Ibrahim. Yanzu wannan shine fahimtar Shehu Ibrahim? Wanda zai rubuta littafi sukutum saboda kabdu shine fahimtar Shehu Tijjani? Shehu Tijjani da ya ce mana, iza samitum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i, fa in wafaqa fa khuzuhu wa in halafa fatrukuhu. Wannan zancen Abil Abbas ne. Yace idan kun ji an ce muku ni Shehu Tijjani na ce muku wani abu, to ku auna shi da ma'aunin shari'a. Malam, kai ka taba ji magana mai daɗi irin wannan? Wannan fa shine matafiyar shugabanni. Me to mizanin shari'a? Shine Qur'ani, shine hadisin manzon Allah. Ma'ana in na yi magana to ku auna shi da kitabu wa sunna. In yayi daidai da kitabu wa sunna to ku riƙe shi. In bai yi daidai da kitabu wa sunna ba, Shehu Tijjani ya ce to fatu rukuhu, ku bar shi. Kaji adalci. To yanzu da Shehu Tijjani zai yadda wani mutum ya zo ya ce maka duk hadisan manzon Allah ƙarya ne,